Ai cikin hadisan an samu an ɗauki wani ƙwara ɗaya an kai ma wani malami a cikin ana tafsirin nan, yayi mai juyin duniyan nan yanda ka san a kai ma tsoho ɗan shekara 80 goruba. Ai kaga sai dai ya mulmula ta, ya mulmula ta, ya batta yadda ya ganta, sai dai ya jika ta da miya ko. To billahi hadisi aka kai mashi nawa yasaluna ka anil mahidi, aka ce to yanzu ga Qur'ani ya ce fa tazilun nisaa fil mahidi, ku ƙaurace wa mata wajen al'ada, wala taqrabuna, kak ku kusance su hatta ya dahurna, sai in sun yi mi, sai in sun yi tsarki. To da ya tarawo nonin ya yi surutu, ya yi cikin baro, amma Allah hadisin da hidai mashi nan kwance ba yadda ya Saboda in dai kai comparing ka haɗa wannan hadisin da wannan ayi, to billahi la ilaha illa huwa ɗaya sai ya tashi daga aiki.
Dole ne. Gaskiya ne.
To shi ko ga mai ikirarin sunna sai dai in ayan nan ta tashi daga aiki, amma bai iya tada hadisin. To mu kuma wurin mu musulmi, billahi la zai mu kori wannan hadisin.
Gaskiya ne.
Mu masu koyi da Annabi Muhammad ba, mun san Annabi bai kawo wannan aye kuma ya kawo wannan hadisin ya warware ta.
Ko ba komai ayat ta riga shi.
Ko ba komai ayat ta riga. Sannan kuma shin wurin wa aka ga ayan nan?
Wurin Annabi.
Ba wurin Annabi aka ganta ba? Ko ana zanne sai aka ji wur pap, aka ce aya ce ta faɗo.
Ko alama.
Akwai wanda ya kawo ta. Waye ya kawo ta?
Annabi.
Annabi Muhammad. To a ce bayan ya kawo ta kuma sai ya kawo wani hadisi ya warware ta?
Bai yiwa.
Saboda ai ka san aya gwari gwari tai cewa yayi fa tazilun nisa'a fil mahidi, ku kaura cewa mata wurin al'adan nan tasu.
Ƙwarai ko.
Dibi mimun ɗin nan, fil mahidi, wurin al'adan. Sai aka ce kai wala taqrabuhunna, kan ma ku kusance su. Ka kusance ta kace za a yi mu'amalar da aure da ita, a'a. Sai Allah ce hatta ya tsahurna, hatta ɗin nan kuma lil gaya ne, ko kwana nawa za ta yi sai ranar da ta gama wannan al'ada.
Gaskiya ne.
To baka isa ka ɗauko wannan hadisin kuma ka san hadisin da ake magana shine hadisin da aka ce Aisha ta ce manzon Allah yana ce mata wai ta ɗaura gyauto kawai ya ci gaba da rungumar ta alhali tana al'ada.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yana nan cikin Sahih Bukhari, ai suna cikin hadisan nan guda 10 da na kawo. To aka tsallake na ɗaya, aka tsallake na biyu, duk aka tsallake, aka kai wancan ake ganin kamar shine mai ɗan sauƙi sauƙin da zai warwaro. Wallahi sai dai aka mulmula shi aka bar shi nan da ran shi.
Dole ne.